أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wannan takaitaccen tahalili ne akan maganar wato Honorable Lawan Triumph, wanda ya yi dangane da abin da ya shafi wata mata, ko a wani jiha take ne, da ta zo ta fito ta yi wani abu haka. So sai ya ɗauki wannan alhakin magana tata zuwa cewa ba ma ita ba, manya-manyan malamai shehunnai a cikin littattafansu su ma sun yi wannan, wanda alhamdulillahi za mu sa shi kamar yadda muka saba, mu ba ma mu sai da zakara, domin mutum kawai ya zo ya ringa shimfiɗa ƙarya yana da awar cewa shi malamin addini ne, amma kuma in ka duba shi sai ka kuma tataccen makaryaci ne, shi kanshi bai san abin da yake yi ba. To don haka idan honorable zai fito sau 1000 ya mana ƙarya, to za mu fito sau 1000 mu ce ƙarya yake, domin ba wani girmamawa da mutumin da zai zo ya ƙarya ka ce masa wai ko kai mai kara ko kuma wani abu. Ita ƙarya fa sunanta ƙarya kawai. Da haka tun da ya yi ƙarya, to za mu fito mu ce ƙarya yake yi, kuma ba haka ba ne. Idan da jahilci ya faɗi maganar, to mu biya masa karatun. Idan kuma yana sani ne, to kuma mutane sai ya ji kunya a gunsu. Don haka muna so mutane su ji shi yanzu, in ya so sai kuma mu ba shi amsar da za mu ba shi insha Allah. Honorable, bismillah.
Yau kai da ka fito kake cewa ita wannan matar da ta fito da wannan takalmin ƙarya take yi, me ya hujjar ka na cewa ƙarya take yi, in dai ka yarda da maganganun Shehu Tijjani? Me bambancin magana ta da tasa? Me ya hujjar ka ta cewa ƙarya take in ka yarda da maganganun Shehu Ibrahim? Ya ce wa inna hududi lil anami sa'adatun falan yashqa yawman man ra'ani wa khafiya. Shehu Ibrahim ya ce duk rubutuna da kuke gani, duk wanda ya ga littafi na kawai na hannu dan aljanna ne. Falam yashqa yawman.
To yanzu idan ka ɗauki wannan, ya yi wani baiti da Shehu Ibrahim ya kawo a cikin diwani cewa wa inna hududi lil anami sa'adatun, sai honorable ya fassara cewa wai duk wanda ya ga littafi na dan aljanna ne. To a gidan uwarwa aka faɗa haka? A ina aka faɗa haka? Dama to shi dama shi hududu shine littafi kenan. Shi ba dama wannan mutumin yanda ka san da tafin kafa yake tunani, domin yanzu ya za a yi ka zo ka ce wai wa inna hududi lil anami sa'adatu, wato wai duk wanda ya ga rubutu na wai ya zama dan aljanna, wai dan aljanna ne. To amma dai ku je dai ku ji gaba, sai mu haɗa mu bashi amsa.
Ba wata rana da zai shiga wuta man ra'ani, wanda ya taba gani na, wa khafiya, ko ya ga rubuta. Sai ce wa ma kuntu qawli duna izni. Kuma wannan
To kun ji abin da ya faɗa, shine inda ya wa Shehu Ibrahim ƙarya a wannan magana, yake cewa wa inna hududi lil anami sa'adatun, a shine falam yashqa yawman marra'ani wa khadiya. To lallai wannan lallai kan magana Shehu Ibrahim ce, kuma ga amsar ta kama haka za mu baka, cewa wa inna hududi lil anami. Wannan fa hududi din ma tana da fuska guda uku, wanda inda za mu ɗauki kowace mu ce za mu yi tahlilin ta, za ku yi mamaki ku ji ma kwata-kwata inda Shehu Ibrahim din yayi daban, inda shi honorable yake yi daban. Amma dai alhamdulillahi, tunda dai ya faɗa, to insha Allah za mu ba shi amsa, kuma ya saurara da kunnan basira, ba da kunnan da yake wato sauraron abubuwa ba. Da yake cewa wa inna hududi lil anami sa'adatu, cewa wai rubutu na ma wai aljanna ne, sai ya ce falam yashqa yawman. Duk da shi honorable da ya zo fassara falam yashqa yawman, da ya zo faɗar larabcin ma bai faɗa daidai ba, sai ya ce falan yashqa. To kaga wannan ma jahilci ne. Bai kamata a ce wai mutumin wai da yake tara mutane a social media, yake karatu, yake limanci, wai shi wai falan yashka. Kaji falan yashka, kaga wannan bai dace ba ai, ba haka ba ne honorable. Falam yashka ne, falam lam falam yashka ne, ba falan yashka ba. Wannan kuskure ne. Sai yake cewa wai Shehu Ibrahim ya ce falam yashka yawman marra'ani wa qadiya, cewa wai duk wanda ya ganni ko ya ga rubutu na to ba zai shiga wuta ba. Wai kaji wai falam yashka marra'ani wa khadiya shine wanda duk ya ganni ko ya rubutu na ba zai shiga wuta ba. Yanzu dan Allah dan annabi, mutumin da zai ringa fassara baitoci irin haka, yanzu dan Allah wai shine wai zai zo ya ce wai zai buɗe.
Littattafan magabatanmu, wai ya ce wai zai zage su, wai yana nuna cewa wai Shehu Ibrahim ya ce shi ma ga wani matsayi Allah ya kai shi, shi ma ya zama Annabi Muhammadu. Kaga wannan ba daidai ba ne ba wannan. To abin da Shehu Ibrahim yake nufi shine wa inna hududi lil anami sa'adatun. Ka ɗauki fassarar ta sama cewa lallai rubutuna sa'adatun, wato arziki ne da albarka, lil anami, ga waɗanda suke talikai. To me Shehu Ibrahim ya zo ya rubuta? Mafi yawancin rubutun da Shehu Ibrahim ya zo ya a duniya shine yaban manzan Allah. To kai yanzu yaban annabi ba arziki ba ne? Yanzu yaban manzan Allah kai agunka ba sa'ada ba ne? To menene sa'ada idan ba yaban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba? Wa inna hududi lil anami, cewa rubutuna sa'adatun, wato wani arziki ne, lil anami, gawa? Ga talikai, ga halittar Allah gaba ɗaya. In ma an ɗauki fassarar tashi dai, ga fassarar garanti ma abin da yake na ingantacce kenan. Falam yashqa yawman marra'ani, kuma duk wanda ya ganni, wa khaddiya, ko kuma ya ga rubutuna, to falam yashqa yawman, ba zai taɓa tsiyata ba ko ya zamto shaƙi daidai da rana ɗaya ba, ba zai tsiyata ba a wata rana, ba zai tsiyata ba, ba zai zamto matsiyaci ba. To yanzu dan Allah ɗauko wannan maganar, ta yaya mutumin da zai ga rubutun Shehu Ibrahim, idan ya ga rubutun Shehu Ibrahim sai ya bi wannan abin da ya zo na rubutun Shehu Ibrahim ɗin, an fahimta? Ko kuma mutumin da ya ga Shehu Ibrahim sai ya bi Shehu Ibrahim akan abin da Shehu Ibrahim ya zo da shi na nuna wa mutane ƙaunar manzan Allah da kuma biyayya ga Annabi Muhammadu. Ai yana faɗa yana cewa idza sara khairul khalqi sirtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Yana cewa inda annabi ya aje sawunsa, ni ma nan nake aje sawuna. To mutumin da ba shi da abin bi banda manzan Allah, to sai ya ce duk wanda ya ganni sai ya bi ni ko kuma ya ga rubutuna yayi aiki da abin da na rubuta din, to ba zai taɓa tsiyata ba a ranar alkiyama. Yanzu wannan dan Allah, me ya laifin wannan baitin? Me ya laifinsa? Me ya kuskuren a ciki? Amma saboda sharri ne a ransa, shine fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wil. Yana son fitina ne da tashin hankali a tsakanin al'umma, shi yasa ya faɗi wannan maganar kawai saboda ya zagi Shehu Ibrahim. Wannan shine dalili. To idan ka ɗauki kuma wannan fassarar ma tana da wata fuskar daban, bayan wannan fuskar ma tana da wata fuskokin daban, amma mu kaddara ba za mu bashi wancan karatun ba. A wannan ɗin da ya fassara cewa ba kuskure ba ne, in kuma kuskuren ne ya zo ya nuna inda kuskuren yake, cewa wa inna hududi lil anami, lallai rubutun da na rubuta, lil anami, ga halittar Allah gaba ɗaya, sa'adatun, arziki ne. Rubutun Shehu Ibrahim arziki ne, saboda me ya rubuta? Yaban manzan Allah ne da abubuwa waɗanda za su wassala kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, da abubuwan da za su wassala kai zuwa ga manzan Allah, da abubuwan da za su faɗakar da kai ka bar hanyar shaidani ka bar hanyar Allah subhanahu wata'ala. To yanzu waɗannan abubuwan da za su nuna maka hanyar shari'a, to in bai zama arziki ba, menene zai zama arziki, honorable? Wannan wani abu ne kake yi, borin kunya ne, kuma mun gane jahilci ne. Duniya kuma ba za ta fasa yi maka tofin alatsi ne ba. In dai za ka yi wannan abun, sai mun fito mun ce da dukkanin girmamawa, honorable, ƙarya kake. Don haka wato mu je gaba.
Magana fa duk ba da ka na gaya muku ba, in ji Shehu Ibrahim. Wai annabi ne ya ce ya faɗa. Wa inni la aktumu sirran la yubahu li ghairi, ya ce wasu maganganu.
To kun ji a wannan maganar ma honorable sai wata ƙarya, wai wa faɗan fa Shehu Ibrahim, wai da yake cewa wa ma qultu hadha duna izinin, ban faɗi wannan, wai sai yake cewa wai wannan maganar wai bai faɗe ta ba sai da izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dan Allah, Shehu Ibrahim din ne ya faɗa haka? A ina inda Shehu Ibrahim ya ce ban faɗa haka ba sai da annabi ya mun izini? A ina ya faɗa haka? A ina ya faɗa haka? Ina su batun cewa annabi ya mun izini? Kai kuwa menene ma ma'anar ma wai izini ma a gunka, wani rabul? Kai me ka ɗauki izini? A ta'arifin izini a Larabci, me ake ce ma izini ne? A istilahin shari'a da lugha, me ake ce ma izini? Shehu Ibrahim ka sani ko da lugha yake magana? Ka sani ko a istilahin shari'a yake magana? Ka sani ne? Amma saboda tsabar jahilci da rashin hankali, wai sai yazo yake cewa wai wa ma qulta hadha duna izini, wai ban faɗi wannan maganar ba face sai da annabi ya mun izini. To ni na faɗi wannan maganar. Shehu Ibrahim bai faɗi haka ba. Cewa yayi ban faɗi wannan maganar da na faɗa ba duna izinin, ba tare da izini ba. To menene izini?
Ba tare da izini ba. To waye masa izinin? Kai baka san wanda ya masa izinin ba. Kuma menene ma izinin? Cikakken bincike, cikakken bincike shine izinin. Ma'ana, ban faɗi wannan maganar ba ba tare da na yi zuzzurfan bincike ba. Ka je ka zama me ake ce ma izini a lugha, a istilahin shari'a me ake ce wa izini, a nan za ka tabbatar da wannan magana. Wai sai ya je kuma gaba yake cewa wa innani la aktumu sirral la menene, ga abin da yake faɗa ne.
Ma ɓoye muku nake yi, ba zan faɗa muku ba. Shehu Ibrahim fa ya ce shi ɗin annabi ne. Walau sawwaru.
To gashi kun ji abin da ya faɗa. To duk da dai wato in ka duba waɗannan maganganun nasa fal suke da rashin hankali da rashin tunani, duk za ka gansu gaba ɗaya shirbici ne da hauka da sharri kamar yadda ya saba. Yanzu idan ka dubi wannan maganar, kun ga falam yashqa yawman marra'ani wa khaddiya, ga ma'anarta ta fito. Wa ma qulta hadha duna idni, ban faɗi wannan magana ba ba tare da izini ba. To menene izinin? Sai ka ce a ba tare da izinin manzon Allah ba shi ya faɗi wannan maganar. Haba da Allah. Wa innani la aktuma sirran la yubahu li ghayriya, wai ina ɓoye muku sirri kaza kaza. Duk irin waɗannan shashancin ba daidai ba ne. Ɓoye sirrin ilimi laifi ne? Laifi ne idan ya ɓoye. Abu Huraira ya ce hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wi'a aini, ya ce na kiyaye wasu burgamai guda biyu daga Annabi Muhammad. Yace ɗaya na fitar da shi, ɗaya in zan fitar da shi sai kun kashe ni. Yana Bukhari. To kaga kenan ashe ba Shehu Ibrahim ne ya fara mai ɓoye sirrinsa ba. In ka ce ɓoye sirri laifi ne, to fara zagin Abu Huraira. Nan kuma ga abin da yake faɗa, wai Shehu Ibrahim ya ce shi Annabi Muhammadu ne. Bari ku ji.
Fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi na tamattau. Da za a ɗauki hotona da kyau a je a wanke hoton, to dan hoton annabi za a ga ya fitar.
To kaji dan wankakkiya, kaji dan wankakkiya. Ni ban taɓa ganin ɗan akuya ma irin wannan mutumin ba. Yanzu ya za a yi wai falau sawwaru ni fil haqiqati lam yuru suwa shakhs mahbubin bihi na tamattau. Wai sai Shehu wai ya ce wai Shehu Ibrahim ya ce ni Annabi Muhammad ne. Wai Shehu Ibrahim ne ya ce shi Annabi Muhammad ne. Menene hujjar honorable? Shine wai faɗin Shehu Ibrahim da ya ce falau sawwaruni, wai inda za ku ɗau hoto na ku wanke shi fefes, ku wanke shi. Kaji dan wankakkiya. Ina maganar wanke hoto anan? Ina take? Ya nuna, muna jin sa, ya nuna gurin da aka ce ku wanke. Oh, fil haqiqati din, saboda tsabar jahilci shine wai falau sawwaruni, wai da za ku ɗau hoto na fil haqiqati, kuma fil haqiqati din shine a wanke shi tas. Wai ba za ku kowa ba, dodon da za ku gani wai Annabi Muhammad za ku gani a cikin mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Allah wadar na kai ko da ke ni lawan ba na ba ne ba, ba na ba ne wallahi. Ta ya za a yi ka zo ka ɗauko wannan baitin ka ringa fassara shi a haka? To ga tambaya ga dukkanin waɗannan wahabiyawan. Mu tafi cikin surata Ali Imrana. Allah da yake cewa huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. A sai ka ce Allah shine wanda yake ɗaukan hoton ku a cikin mahaifan iyayenku mata? Allah ne mai ɗaukan hoto? A'a, shine a wannan fassarar gatar honorable kenan. Kaga huwa alladhi yusawwirukum, ma'ana shine wanda yake ɗaukan hoton ku kenan. Can Alqur'ani da Allah yake ƙara faɗa yake cewa fa ahsana suwarakum, a ya kyautata ɗaukan hoton ku. Daga cikin sunayen Allah da akwai almusawwiru ko? Yanzu almusawwiru sai ka ce mai ɗaukan hoto kenan. Allah mai ɗaukan hoto shine mai ɗaukan hoto. Wani irin jahilci ne. Shi yasa na gaya muku wannan mutumin da tafin kafa yake tunani, billahi lazi. Mai hankali ba ta yadda za a yi tunani da wannan magana ta wannan rubutu. Abun fada ake nufi shine idan ka ɗauka ma misali kamar yadda ya fassara ɗin, to wani rabul yadda kake mahaukaci da kiki jahili, shi ma Shehu Ibrahim ɗin haka yake. Ai Shehu Ibrahim ba zai taɓa wannan larabcin da wannan ma'ana ba, saboda na san shi malami ne cikakke wanda ya san larabci, duniya ta tabbatar da wannan. Ko rubuce rubucensa ka ɗauko iya diwani ka karanta, kai ka san Shehu Ibrahim malamin arabiya ne na yankan shakku. To ta yaya zai wannan bayanin? Bari ku ji. Falau sawwaruni, da za ku ɗau hoto na, kamar yadda ya ce wai a wanke shi fefes fefes ɗin, kuma sai ya kawo fil haƙiƙati, kuma a cikin haƙiƙata. To dan Allah in tambaye ku, shi dama hoto idan ya tashi ɗaukan mutum yana ɗaukar mazaharinsa ne ko yana ɗaukan haƙiƙarsa? Idan an ce hoto, shi hoto zai ɗauki fuska, ya ɗauki baki, wato kamar fatar baki, ya ɗauki fuska gaba ɗaya, ya ɗauki ƙirji, ya ɗauki har ƙafa, har takalmi.
Ya ɗauki surar ka kenan. An fahimta? To Shehu Ibrahim sai ya ce wai falau sawwaruni, wai da za ku ɗau hoto na fil haqiqati, kuma a cikin haqiqata. Wato shi hoton ma a larabcin Lawan mahaukaci, shi idan ya tashi ɗaukan hoton ma, bayan ya ɗauko hoton ma, a'a, a cikin haƙiƙar shehun ma zai ɗauko hoton Shehu Ibrahim a cikin haƙiƙar tasa. Kaji su hoton su Lawan ma, bayan ya ɗauki hoton, to yana ɗauko har ɗabi'ar mutum, domin idan ka ce haƙiƙa, to ɗabi'ar mutum kenan. Na san haƙiƙar wani, ba wai na san shi dogo ne ko gajere ba, a'a, na san ɗabi'arsa. Wannan shine haƙiƙa. In ka ji an ce na san haƙiƙar wani, ba wai jikinsa ba, a'a, na san halinsa, mai faɗa ne, a'a, mai taushin hali ne, a'a, mai mutunci ne, a'a, marar mutunci ne. Wannan fa shine haƙiƙa. To ya Shehu Ibrahim zai zo ya ce da za ku ɗau hotona kuma a cikin haƙiƙa ta, wai kuma a ɗauki hotonsa kuma a haƙiƙarsa? Wannan wani irin rainin wayo ne, wani irin rashin hankali, wani irin tumasanci ne wannan magana. Awa wani rabin Shehu Ibrahim da ya faɗi wannan magana kuma wai fil haqiqati lam, wai ba za a ga kowa ba sai Annabi Muhammad a jikin wannan abin da za a ɗauke shi kuma a cikin haƙiƙarsa. Shi hoto a ɗauki hoton kuma haƙiƙar ma ta fito ta bayyana. Kuma duk tsiyarka baka isa ka fassara haƙiƙan nan da sabanin abin da ni nake fassara ta a yanzu ba. Me yasa na faɗi wannan maganar cewa falau sawwaruni, wai da za ku ɗau hoto na fil haƙiƙati? To idan ka ɗauko ta kalmar ma kace za ka yi kawo ala haƙiƙati ko bi haƙiƙati ko mecece, saboda huruful jarra suna wakiltar juna a gurare daban-daban a cikin lugar Larabci, kamar su ainihin sharabu biha ibadullah, ainihin sharabu biha al, kaga ainihin sharabu min hani da ma'anarta. So idan ka koma ga sunan dai a cikin Alqur'ani, to suna nan da yawa. To don haka wato kaga wannan yana daga cikin ainihi na jahilci. Mutum idan baka san abu na ilimi ba, to kai shiru kawai, baka sani ba. Don haka idan ka fassara ta a wa'annan ma'anar da kake nema ka fassara wannan littafin, to ya tabbatar da cewa ma baka san ma qawaid mana, wato sanin ma balaga da wasu ilmai ba. Don haka wannan shine. To Shehu Ibrahim anan yana cewa falau sawwaruni, ba wai da za ku ɗau hotona ba, ɗan wankakken hoto ba haka yake nufi ba. Falau sawwaruni, inda za ku auna ni, ku tunana ni, ku auna ni yanda nake, sai ya ce fil haƙiƙati, a cikin haƙiƙar ɗabi'ata, da za ku karanta ni tsaf sama da ƙasa na da ɗabi'una da komai, ku kawo ta a ranku, shine fil haƙiƙati ɗin, to ba za ku ga kowa ba sai Annabi Muhammadu. Me yasa ya ce ba za ku ga kowa ba sai Annabi Muhammadu? Saboda can yana maganar idza sara khairul khalqi ko khairun nas ne, sirtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu, cewa idan Annabi ya ajiye sawunsa, ni ma nan nake ajiyewa. To da haka duk mutumin da ya zamto mai biyayya ga manzon Allah, to shi kuma Allah ya yi umarni ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, cewa ku bi tafarkin waɗanda suka rubanyo al'amuransu zuwa gare mu. To mu mun kyautata wa Shehu Ibrahim zato cewa mutum ne masoyin manzon Allah, kuma waliyi, kuma malami, kuma suna daga cikin mutanen da Allah ya ce ku bi tafarkin su. To sai Shehu Ibrahim ya ce da za ku auna na a cikin hakikata, ya nake mu'amala ta, ya nake, to ba za ku komai ba sai wani mutum mai tsananin biyayya ga Annabi Muhammad. Wannan fa shine abin da yake nufi, amma me sai ya canza ma'anar? Me yasa ya canza ma'anar? Saboda wato da akwai wani wato kulli a cikin ransa, saboda yana so ya zagi bayin Allah, wanda yake wannan ba daidai bane. To da haka wato wannan magana ya kamata wannan mutumin ya shiga hankalinsa, ya daina yin irin waɗannan abubuwan. Haka kwanaki ya zo ya ringa kuntuka mana ƙarya, wai marartu bi hubbal Mustafa duna gairi, ya ringa fassara marartu. Abin nan ya ban mamaki. Tun daga nan ya kamata a ce duk ɗaliban da suke bin honorable su daina bin sa, amma saboda jahilci ganin sa suke wani addarrakatul fahama hufaza, ganin sa suke wani allazi la fawqahu, suna ganin shi yayi sama sosai, wanda yake kuma a ƙasan ƙasan ma bai kai ko ina. Da haka wannan wato baitin wa inna hududi lil anami sa'adatu falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya, wannan kun ji maganar. Ba wani batun wai a ce wai duk wanda ya ga littafi na, wai duk wanda ya ga littafi na, wai duk wanda ya ga littafi na ko ya gani wai dan aljanna ne. Kawai shikenan dan daga littafi in ga littafi, kawai daga in ga littafi, shikenan na zama dan aljanna. Kawai daga littafi in ga littafi, ba ma hikima a maganar. Ka ga littafi, a'a, me a cikin littafin? Yanzu da Allah ya ce wa aufu bil ahd innal ahda kana anhu mas'ula, Allah ya ce ku cika alƙawari. To kai yanzu Lawan, idan na ce ma nemo min alƙawari, yana ina? Shi alƙawarin nemo shi. Sifa ce shi alƙawari, wani aiki ne da mutane suka yi, kuma Allah ya ce ku cika shi.
To kaga irin wannan fassarar da yake yi, to wa aufu bil ahdi nan ma wata rana zai iya buɗe baki ya ce alƙawari ko wani mutum ne mai halitta, dan haka a nemo shi sannan a cika shi. To da me za a cika shi? Wannan duk wani abubuwa ne wanda kake yi wanda mutane tsiraicin ka yake bayyana. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine a amsar da zan bashi. In zaka yi wa waccan matar abin da zaka yi mata, kai mata, amma dai abin da bamu yarda da shi ba, ka fito kai wa Shehu Ibrahim ƙarya ka ce kaza kaza, wannan ba zai yi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu tawfiki. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya mana maganin waɗannan lakurawan zamani, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.